ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ya ci gaba da cewa bayan haka, yayin da Allah mamallaki na gaske so ya samar da halitta, sai ya kage haskensa, ya duruju daga haskensa tun kafin hijabai, kafin al'arshi da abin da ke gefen al'arshi. Ya sanya wannan haske na manzo Allah ya zama ginshiki, yana tasbihi tun kafin lu'ulu anya, kafin kursiyu da shekara 200,000. Maulana Shawar Islami wasu halatta rana ya kawo hadisi wanda yake daga Sayyidina Aliyu dan Abi Talib karamallahu wajahu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya halicci hasken shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin halittar sammai da ƙasai, kafin halittar al'arshi, kafin halittar hijabai, kafin halittar aljanna da wuta, kafin halittar duniya da lahira, kafin halittar annabawa da shekara 624,000. Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci hijabai guda 12. Akwai hijabun kudura, akwai hijabun azama, akwai hijabul minna, akwai hijabul rahama, akwai hijabul sa'ada, akwai hijabul karama, akwai hijabul manzila, akwai hijabul hidaya, akwai hijabul nubuwa, akwai hijabul rufi'a, akwai hijabul da'a, akwai hijabul shafa'a. Allah ya tsayar da hasken manzo Allah cikin hijabul kudura shekara 12,000 yana tasbihi da tasbihin da ya dace da Allah. A cikin hijabul azama shekara 11,000, a cikin hijabul minna shekara 10,000, a cikin hijabul rahama shekara 9,000, a cikin hijabul sa'ada shekara 8,000, a hijabul karama shekara 7,000, a hijabul manzara shekara 6,000, a hijabul hidaya shekara 5,000, a hijabul nubuwa shekara 4,000, a hijabul rufi'a shekara 3,000, a hijabul da'a shekara 2,000, a hijabul shafa'a shekara 1,000. Yana tasbihi da tasbihin da ya dace da Allah da tasbihai daban-daban. A Maulana Shehul Islami anan ya kawo wata kasida ta Abbas da Abdul Muttalib wanda iya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gaban manzon Allah da yake cewa zan yabe ka, yace ka yabe ni kada Allah ya zubar da haƙoranka ko kada Allah ya sa maka gura-gura. Ita ce matsalar intanet kabali hadin tafi zalali wa fi mustawda'in haythu yakhsafu alwaraqu thumma habata albilada la basharin anta wala mubghatun wala alaqu mutahharat tarkabu safina wa qad aljama nasaran wa ahlahu al-gharaqu wa ratana al-khalil muqtasama tajulu fiha وليس تعترق تنقل من صالب إلى رحم إذا مضى عالم بدا طبقو حتى توابتك المهمين من أحد بعدها تاتا ندقوا zuwa da ƙarshen ta. Saboda kamar yadda muka ce, a takaitaccen mintoci za mu kalli abin. Saboda haka wannan kasida ce ta Abbas dan Abdul Muttalib wanda shi ahlul bait Rasulullahi ne. Sannan Shehul Islam ya kawo wasu baitoci guda biyu na Alisanuddin a Ibn al-Khatib al-Andalusi, inda magana inta yana cewa ya Mustafa min qabla nashati adamin wal kawn lam tutalahu arghalahu ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma afana ala akhlaqika. Allahumma salli ala محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سيدنا
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. To daga nan shi mai gaya mai aiki mai littafin Shehu Ibrahim ya kawo shi ma baitocinsa wanda magana yin ta abadan tafu bi madhikal afwahu ya khaira manyan tabiyar awwahu. Wasu baitoci ne dogwaye ya kawo wannan. Sannan ya kawo hadisin nan wanda aka rawaita wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa, daga haskensa Allah ya halicci komai sallallahu alaihi wasallama. Ya kawo inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tattaunawa da Sayyidina Umaru, yake cewa ya Umaru, ka san ni ko waye? Amsa Sayyidina Umar yace bai san manzon Allah ba. Yace ni ne wanda Allah ya halicci haske na kafin komai, wannan haske ya sujjada ga Allah shekara 700. Saboda haka farkon abin da ya bauta wa Allah haske na. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Manzo Allah yace ba dan alfahari yake faɗar haka ba, yace Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursi daga haske na, lawul mahfuz daga haske na, alƙalamin kudura daga haske na, hasken magane daga haske na, hasken hankula daga haske na, hasken sanin Allah daga haske na. Ba dan alfahari ba, babban alfaharin manzon Allah ka kira shi Abdullahi, wa innahu lamma qama Abdullahi. Sai wani Islam ya kawo ayan nan da Allah tabaraka wa ta'ala ya tattara annabawa da manzanni Suka yi alkawarin idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo za su zama sahabbansa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina. Sannan Shehu Islam ya kawo hadisin sayyidina Jabir, Allah ya kare da gare shi, cewa wata rana sayyidina Jabir dan Abdullahi suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullahi, na samu dama, ina so ka gaya mani farkon abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Jabiru, hakika Allah ya halitta hasken annabi ka kafin komai. Wannan haske yake kewayawa a kudura a wannan yanayi, ba a maganar lokaci, ba a maganar lawil mahfuz ko alkalami ko aljanna ko wuta ko wani mala'ika ko sama ko ƙasa ko kaskon rana ko farin wata ko aljani ko mutum, ba wannan. Allah tabaraka wa ta'ala ya karkasa wannan haske na manzan Allah. Shehu ya faɗa a cikin diwanin sai yana cewa fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halala ashabil lazina qad salamu. Farkon halittar Allah hasken manzan Allah, hasken nan ya dinga sassauka a cikin tsako waɗanda suka sallama wa Allah. To wannan haske aka dinga karkasawa, aka yi halittu da wannan haske daban-daban. Shawul Islami a nan sai baiti yake cewa alal Mustafa al-muqtari min ma'ashar al-bibi salatun wa taslimun min al-kulli wal ba'di. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala da yaso halitta annabi Adam ya girmama annabi Adamu domin ya halicce shi da tafin kudurarsa kamar yadda Allah ya faɗa haka a cikin Alƙur'ani. Sannan wato Allah tabaraka wa ta'ala ta cikin hasken manzo Allah ya halicci annabi Adamu, annabi Shisu, annabi Idrisu, annabi Nuhu, annabi Hudu, annabi Ibrahim, annabi Ismail. Waɗannan annabawa duka annabi sallallahu alaihi wasallama ya biyo ta su. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya biyo ta tsarkakan iyaye mata, wato mahaifinsu. Babu wata mahaifiya da ɗai wadda za a ce ta taɓa yin lalata a ce hasken manzon Allah ya biyo cikinta. Saboda Allah tabaraka wa ta'ala ce allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidina. Saboda haka shi annabi sallallahu alaihi wasallam shine dan asalin Quraish. Har zuwa dai ga Abdullahi dan Abdul Muttalib, sai ga hasken manzo Allah yana kirkirawa a goshin Abdullahi dan Abdul Muttalib da yayi mafarki ya ga wasu hasake guda huɗu, ɗaya haske gabas, ɗaya yamma, ɗaya akan Ka'aba, ɗaya hasken ya zama koriyar bishiya. Ahalin gabas da yamma da halitta suna jin inuwa. Ko da ya wayi gari sai yake tambaye masu fassarar mafarki, suka ce gaskiyar fassarar mafarki kai za ka haifi annabin ƙarshen zamani. Haka dai a shekarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka haife shi, Larabawa suna cikin wato kuncin rayuwa, saboda maganar shi Abdullahi akwai dogon kissa a kansa, maganar aurensa da sai da Amina, wadda mata da yawa sun nemi Abdullahi dan Abdul Muttalib ya afka musu, har an samu wata Bayahudiya take cewa da mahaifin manzo Allah, ka zo ka afka gare ni, zan baka adadin abin da aka amfashe ka da shi, shine walaka mislu ma fudita bihi ɗin nan. Yace a'a, ni da aikata haramun gara na mutu. Da yana kare addinin sa ne da ainihin mutuncinsa, ya kike nema na da wannan? To a ƙarshe dai mahaifin manzo Allah ya nemi aure, mahaifiyarsa ta yi sa masa albarka, ta aka nemo sai da Amina, ita ce mafi tsada a cikin Larabawa, kuma aka ɗau cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Rajab a daren Juma'a aka ɗau cikin manzon Allah. Sai ga shi Larabawa suna cikin fari da wahala, amma albarkacin ɗaukar cikin manzon Allah arziki ya zo wa Larabawa ta kowane ɓangare, suka samu arziki. Da kansu suka ce wannan shekarar ita ce shekarar buɗi da walwala. To Allah ya kawo mana walwala a farman sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An samu al'amura na khawariqul adat, na irhasatu a zuwan manzon Allah, kamar furicin dabbobi, kamar dabbobin gabas su yamma, na yamma su gabas, na kudu su arewa, na arewa su kudu, suna bishara. Haka nan dabbobin daji da na ruwa duka gaba ɗaya. Ya kasance a cikin kowane wata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin mahaifiyarsa sai an samu bishara a kowane wata. An samu karyewar gadan masu mulki, gadajen masu mulki, sai gashi gumaka sun waye gari duk sun kikkife. Saboda mai? Saboda mai guri ya taho, kuma mai tabarma dole na kayansa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yana daga cikin abubuwan da sai da Amina ta gani zuwan annabawa daban-daban, tun daga annabi Adamu ya zo ya mata bishara.
Ta tambaye shi mai kawo shi, yace yana bishara ne da zuwan manzon Allah, alfaharin mutane, alfaharin Rabi'a da Mudar. A wata na biyu Annabi Shisu ya zo gurin Sayyida Amina, ta tambaye shi, ya ce ya zo mata bishara da ma'abocin Alkur'ani, shine manzon Allah. A wata na uku Annabi Idrisu ya zo gurin Sayyida Amina, ya yi mata bishara tana ɗauke da annabi jagora. A wata na huɗu Annabi Nuhu ne ya zo gurin Sayyida Amina, ya yi mata bishara da cewa manzon Allah shine ma'abocin nasarori da buɗe-buɗe. A wata na biyar Annabi Hudu alayhi salam shine ya zo gurin Sayyida Amina, ya mata bishara da cewa manzon Allah shine ma'abocin ceto. A wata na shida Annabi Ibrahim ne Khalilullah, ya yi bishara da cewa manzon Allah shine manzo abin girmamawa, abin kamba madarajojinsa. Sai da Amina ta ce lokacin da ta ɗau ciki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita bata gane ta ɗau ciki ba, bata samu laulayi ba, wato zama da kyar, tashi da dabara, duk wannan bata samu ba. Kawai dai ta yi waƙi'a ne, ta ga wani a tsakanin bacci da faɗake da yake cewa, shin kin san kin ɗau ciki da Annabi Muhammadu? Idan kin haife shi ki ce Allah kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hassada, sannan ki sa masa suna Muhammad. Yana daga cikin abin da Allah ya wa manzon Allah na girmamawa, a shekarar da aka ɗau cikin manzon Allah ba a haifi mataye ba, an haifi mazaje ne rakiya ga sayyidul wujudi. Kasancewar haske ya shiga gidajen ahalin Makka gaba ɗaya, an samu girgiza ta katangun Kisra, an samu kasancewar kaunu duk da cika da hasake da bisharori. Ƙoramar Sawata ta kafe daga ƙarshe, wato ta tsaya ta daina gudu, daga ƙarshe ta kafe gaba ɗaya. Akwai wutar Farisa wanda suke bauta mata shekara 1000 ba ta taɓa mutuwa ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kasancewarsa a ciki ya zo duniya, wannan wuta ta mutu. Sannan akwai faɗuwar wato kambin kai na sarauta na shi sarkin Kisra, har ma yake tambayar malamansa da bokaye, suke cewa ai haihuwar ɗan Adana ce ta kusa, shine Muhammadu Rasulullah. Ya kasance a cikin dare na wannan wata na Rabi'ul Awwal, a daren farko farin ciki ya tabbata ga Sayyida Amina. A dare na biyu an ba ta bishara da samun burinta. A dare na uku an gaya mata cewa za kin ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyan mu hamdan wa shukuran. A dare na huɗu ta ji tasbihin mala'iku. A dare na biyar ta ga Annabi Ibrahim a cikin bacci yana cewa dai wanda yake ɗauke da shi shine ma abokin daraja da ɗaukaka. A dare na shida ta ji harshen farin ciki, kuma wannan farin cikin bai yanke ba, bai yi rauni ba. A dare na bakwai ta samu hasken yarda da wadata. A dare na takwas ta samu harshen farin ciki da murna yana cewa, ya Amina, hakika haihuwar hasken haske ta kusata, hakika haihuwar watan watanni ta kusata. A dare na tara kuwa haske wato arzukanta sai suka bayyana da wadatuwa. A dare na 10 sai ta ji amo na mala'iku suna tasbihi, suna kirari ga ubangijinsu. A dare na 11 dukkanin wahala da gajiya sun bar sai da Amina. A dare na 12 sai ta ji alamar abin da ke cikin nan nata shine zai sauko cikin walwala da farin ciki. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A dare na 12 sai da Amina ta kasance ta kaɗai a cikin gida, domin su Abdul Muttalib sun tafi wato taron da suke na al'ada. Sai da Amina sai ta ga wani tsuntsu fari ya zo shafi kirjinta, aka zo mata da abin sha fari, sai ta sha, sai ta ga haske maɗaukaki ya suka gare ta. Sai ta ga wasu mataye dogwaye sun zo sun kewaye ta, kyawawan mataye kansu ɗaya saboda kyawunsu. Saboda haka take cewa, daga ina kuka san da ni? Sai ta ce, ni ce Asiya matar Fir'auna wannan mu'mina. Sai ta ce, ita ce Nana Maryam. Da kowar matayen kuma da suka zo hurul ini ne, sun zo taron manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ta ce ta ga dibaji fari abun shimfiɗawa, an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa. Sai da Amina ta ga wasu mazaje, wato mala'iku ne masu kama da kamanceceniyarsu, a hannayensu akwai suntaloli na azurfa. Sai ta ga garken wasu tsuntsaye sun zo sun lullaɓe ɗakinta. Waɗannan tsuntsaye bakunansu na zama ne, fuka-fukansu na yakutu ne. Sai da Amina sai ta ga gabacin duniya, ta ga yammacin duniya, sai ta ga tutoci guda uku ababen kafawa, ɗaya tuta a gabas, ɗaya a yamma, Ɗaya akan Ka'aba, naƙuda ta kama ta ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku miƙe akan daga ku domin girmamawa ga wanda annabawa da mala'iku suke girmama shi ne sai na Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wa ittaba'ak.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alayka ya man istafahu mawlahu li nafsihi fi dhalika al-adli wa nabba.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqtarab al-mabrur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyid al-mansur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyid al-madhkur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal waliy al-mashhur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduh al-mashkur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mubarak wal mazur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal habib al-farih wal masrur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wahib az-zahid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal haqqu shahid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sari'ul majid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal raki'u sajid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal nasiqul abid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal shakirul hamid.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khashi'ul khadi.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khaiful mutawadhi.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal qanitul zakir.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mansur nasir.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal jalilul jamil.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يبلغ آمالنا ويجيب سؤالنا ويكفينا ما أهمنا من أزمات الضيق والحرج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يتوب علينا ويكتب لنا بكاتمة السعادة ويتقنا وأهلنا وإخواننا وأئمتنا من الرضا فيها شديد الحر والحرج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، فقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يغفر لنا ويرحمنا ويبوئنا من أهل الفراديس منزلة عالية الرتب والدرج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Yan uwa, kamar yadda dai suna ta gudana, wannan guri ne na wukufi alal aqdami saboda girma ga sayyidina Rasulullah, kamar yadda magabatan mu suka faɗa kuma muka jarraba muka gani, guri ne na amsar ibada. Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkanin sabon manzon Allah da ahlul baiti da waliyai, Shehu Tijjani, Abul Abbasi da Maulana Shehu Ibrahim da sauran shanan mu, Allah ya saka musu da hairi. Allah ya biya dukkanin muradan mu. Duk wanda ya zo wannan guri, Allah ya biya musu muradin sa. Saboda dama mun ce a taƙaice za a yi, dole ne mu takaita din. Zan miƙa abin magana ga shi Mal Alhaji Shaibu da akwai wanda zai sa ya katama da addu'a su yi miƙa.
Yan uwa, ga Malam Umar Indaji shi ne zai hatama, kuma ina da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah tabaraka ta'ala ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Akwai wanda aka ayyana shi ƙarƙashin jagorancin sa ake wannan taro, tun jiya ba shi da lafiya, shi ne shi mai hula, Allah ya ƙara masa lafiya. Kuma kamar yadda na faɗa, akwai 'yan uwa da yawa waɗanda mun sa su cikin wannan katama da aka yi ta Alƙur'ani, to Allah ya biya wa kowa bukatarsa.
Amin.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda baya gode wa mutane ba zai gode wa, duk wanda baya gode mutane ba zai gode Allah ba.
Mutane suna tsaye a cikin harkokin nan namu, kamar yadda kusan sati 3 nan Khalifa, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Ya aiko mai girma Falaki da saƙo na kuɗi masu yawan gaske.
Allah ya dawo da shi gidan Dabo. Allah ya dawo da shi gidan Dabo saboda Annabi Muhammad.
Sa a taro lafiya, wanda kuma shi Falakin Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara mai ban ɗaki lafiya.
Allah ya tarwatsa maƙiyansa. Amin.
A shekara 2 nan baya muna gaban sarki ni da Malam Jamilu Alƙadiri. Malam Jamilu Alƙadiri ke cewa a yi masa addu'a, Allah ya taimaki sarki Falaki yana tsaye akan al'amuran.
Haka yake.
Abin da yasa na kawo wannan maganar, wannan kwamitin maulidi ba mu taɓa rubuta takarda muna neman taimakon wani mutum ba tun da muke. Kuma a haka ga mai girma Falaki shekara da shekaru zai turo da kuɗi a siyi ruwa, a siyi ruwa, har banan nan bayan na mai martaba da ya turo kuma ya turo da nasa.
Allah ya saka mata alheri.
Allah ya saka masa.
Allah ya ƙara wa mahaifiyarsa lafiya.
Yan uwa da yawa irin su Alhaji Muhammadu Matawalle, Allah ya ji kan walidinsa da walidinsu, da yan uwa da yawa, ba zan kama sunayen wasu ba saboda yawa. Mun faɗi waɗanda suka rasu ɗazu, an karanta sunayensu, to Allah ya gafarta musu. Ga ɗan uwa Alhaji Magaji Sani, Allah ya ƙara wa mahaifinsa lafiya, da Alhaji Musa Hamisu gashi, waɗannan taron muka taso muke yin wannan taro, to da yawansu sun samu matsaloli, Allah ya biya bukatunsu.
Amin.
Kuma duk waɗanda muka ayyana a ɗazu, Allah ya ƙara musu lafiya, wanda ba su da lafiya sa Alhaji Sadauki da iyayenmu dai da yawa. A ciki akwai Hajiya Malladan, ita ma duk shekara sai ta yi mana aiki da gurasa da abubuwa, ita ma a bana Allah ya karɓi ranta, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Yan uwa dai da yawa, kamar yadda na ce ba zan iya kama sunaye ba, amma mutane da yawa mun yi musu addu'a, su Talban Kano da shi mai girma garwa ta Alhaji Bello Ado Bayero, shekara da shekaru da shi muke wannan zama. A bana ya samu rashin lafiya, amma mun ji daɗi da muka shi, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Yan uwa da yawa, kamar da na faɗa, suna tallafa mana cikin wannan, wanda ba ma rubuta takarda ko mu ce su zo, amma a haka mutane da yawa sun zo sun kawo mana ɗauki cikin wannan. Allah ya rufe asirinsu, Allah ya sa su gama lafiya.
Amin.
Malam zai cika da addu'a, sannan kuma za mu gabatar da mai girma Falakin Kano zai gabatar da jawabin sannan Habiba, sannan kuma za mu gabatar kamun sannan za a gabatar da mai girma hakimi Alhaji Bello Ado Bayero zai fara addu'a, zai fara sa albarka ko na minti 2 ne. Sannan kuma ga mai girma Wambarin mun yi alƙawari in an yi haihuwa zai kama hanya yi masa addu'a, Allah ya saka masa da alheri. Mahaifinsa Allah ya ƙara masa lafiya, mai martaba sarkin Ringim. Kamar da na faɗa a bara, mun saba da shi a aikin haji 98 ko shekara 25 tun daga lokacin zumuncin mu yake tare, Allah ya saka masa da alheri. Duk wanda ya zo wannan taro da wanda ya yi niyyar zuwa bai zo ba, to Allah ya kowa ya saka masa da alheri, Allah ya biya bukatun. Malamin ko muke iya ƙara jaddada a wannan.
To Allah ya saka wa kowa da alheri. Kuma kafin fara akwai wani ya tunatar da ni dan uwan Bala mai sallah wanda ya rasu. To Allah ya jaddada masa rahama, kuma da waɗanda aka asasa wannan al'amari da su ga irin su Khalifa Sheikh Malam Abdulrazaki da Tijo da sauransu, Allah ya saka musu da alheri. Kuma na tabbata a zo Allah Shaibu Dungu ya shi kansa kwamishina wato bai fahimci ma abin da aka faɗa ba. Ba ana nufin za a yi addu'a mummuna ga ainihin gwamnati ba ne, ba shi ne abin da shi Allah ni ka san Hausa suna cewa shi sanin turancin ungulu sai sarkin fawa, shi sarkin fawa shi san turancin ungulu. Saboda haka abin da yake nufi akwai wasu abubuwa wanda ake raja'i, to Allah ya tabbatar da su. Yauwa, Allah ya tabbatar da wannan raja'i. Farmar sai na Rasulullah shi ya sani, ni na sani, kuma wasu ma mutane da yawa sun sani a nan. Saboda haka wannan raja'in Allah ya tabbatar mana da su, alfarmar sai na Rasulullah, ba sai ka sake bayyana komai ba akan wannan. Yawa.
Ko ɗan uwa ne da yake maganar akwai ɗan uwa Alhaji Murtala Bala, cewar ba a yi wa Alhaji Sale addu'a ba, ai da mutane da yawa sun tuna ɗazu mun faɗi irin tsayawarsa a cikin zuwa tarurrukan nan, shi ya haifar masa da jana'izarsa, kowa ya ga irin cikar da aka yi. Wannan soyayyar maza Allah ta jawo masa. Ai a ɗazu duk mun faɗi wannan, mun faɗi mahaifinsa ma Alhaji Bala, kuma ga Halifa Abdulrazaki, ga shi Alhaji Murtala, da su muka fara wannan, har yanzu ko muna tare. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya gafarta musu, ko kuma in mutuwar mu ta zo Allah ya ba mu cika da imani. Allah ya sa Annabi cece mu.
Amin.
Malam, bismillah.
Alhamdulillah.
Shafa'atul kubra Allah ya ba mu.
Kuma duk Allah ya amsa mana abin da aka roƙa. Kowa da buƙatar sa alkhairi Allah ya biya mana. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda malaman suke gaya mana, da mai addu'a da mai addu'a da mai amin dai sun yi tarayya.
Amin.
Don haka ɗan uwa, za mu karanta wasu baituka na Maulanmu Sheikhul Islam. Ko Allah ya biya masa buƙatarsa. Allah ya maimaita mana. Allah ya ƙara masa soyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. رب العباد غافر الذنوب وقابل التوب.
آمين.
والتوب.
آمين.
إليك وجئتك إلهي تائبا وغالبا وخاضعا وعائبا.
آمين.
بمنزل مبارك تنزلني وفاهنا جميع ما قصدني.
آمين.
أجيب بيوت والأرزاق لزمتي وعزمات أخلاقي.
آمين.
نالتهم الأسوأ قاسمين وداركم أكثر مننا.
آمين.
سلت العباد منهم الأقدام فتسمح لهم ففيك هام.
آمين.
لين لهم ولين الحديد لمن أردت رفع الجهود.
آمين.
أراهم في الوصل والرخاء أريد مع الآلاء.
آمين.
من وصحة وبدل الزاد أسوأ لأحبابي أبقى أبدا.
آمين.
وطيبة أسري إلى الظواهر وعلى الباطن والظاهر. نال المنى من قد أتاني أولا وآخرا يا آخرا يا أولا.
آمين.
وزال عن الأحباب كل ضير وقد أتاهم منك كل خير.
آمين.
لا ضرهم تنافس الفاني كل ما يرون حين فاني.
آمين.
أيدهم وتلقوا عن نعم ونجنا من غريب ونقم.
آمين.
مصدقين متصدقين والصائمين دار حافظين.
آمين.
وهم نفوسهم والأموال كالمؤمنين حبذا أحوالا.
آمين.
أجب يا ربي بسر ذاتي وسر الأسماء والصفات.
آمين.
ربي يا ربي فتني في لا ما قد قصدت أجرهم نيلا.
آمين.
كما أجبت كل عبد سأل فيما مضى حقيقة الأمل.
آمين.
أنت الذي ترزق من تشاء ومتى تشاء كما تشاء ما شاء.
آمين.
وأنت أكرم وأنت أرحم وأنت أجود وأنت أعلم.
آمين.
أنت الغني القادر المريد ولا يكون غير ما تريد.
آمين.
نظر لطف ثم عطف كافي فأنك الحي الودود الكافي.
آمين.
تقلب الأعيان بالأعيان فلتر بلا قوم في أزماني.
آمين.
خير لي صاحبا ولا وخير لي من كل شيء خيره وكل.
آمين.
يا ربي بالهادي وصاحب الهادي فتكبس بي كل شر غادي.
آمين.
رب الأمين أعطي بالأمين كل مطالب لكل حين.
آمين.
أعطي عبادة وعجلا لي بالإجابة يحب الأجل.
آمين.
كما تعودت أراني نلت كل المطالب وإني فزت.
آمين.
وأطلبت خائبا من ربي وكل ما أوتي شكرت عوبي.
آمين.
نعمه في ظاهر وباطن أسبب لي في الغيب والمواطن.
آمين.
زاد تقدمي وذاك أعظم موهبة وهبها من يكرم.
آمين.
أحوال طيبة فتطرد كل الشرور أبدا وسرمدا.
آمين.
يا ربي صل على المختار وآله وصحبه الأخيار.
آمين.
وشفيع المصطفى وإمام رسولك عزة الغمة.
آمين.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبير إسماعيل إسحاق من سميع الدعاء.
آمين.
الذي أن يمكن الصلاة من ذكر ربنا تقبل دعاء.
آمين.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. بجودك وفضلك وكرمك وكرمك يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Amin.
Wannan maulidi Allah ya sa albarka a cikin sa. Wanda suka
Allah ya dawo da halifa gidan Dabo saboda Sayyidina Rasulullahi.
Amin. Magabatan mu Allah ya gafarta musu.
Allah ya ƙara mai babban ɗaki lafiya.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Mai girma Falaki Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Mai girma Gado da Masu Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Bi hurmati ya rabbal alamin.
Amin.
Ya dhal jalali wal ikrami.
Amin.
Tana bil qawli sabit fi dunya wal akhirah.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya dawo da
To, alhamdulillah, ‘yan uwa, kamar yadda muka sani, duk shekara muna samun halartar mai girma kwamishinan ilimi na jihar Yobe, wanda kuma masoyi ne sosai ga wannan janibi namu. Haka na